Hai godiya ni ga alama wanda ta bana inda YouTube ne na abubuwa ban Musa.
Masu kallonmu da sauraronmu na wannan shafuffuka masu albarka, Aliyu Ramos YouTube da kuma Awal Mobile Media Kiru. Muna dai tare da ku a gidan dambenmu na Katsina. Kamar yadda aka sani aka saba, mukan kawo muku hirarraki da abin da ya shafi wasannin dambe, mu kawo muku hirar da 'yan dambe, kuma mukan kawo muku irin nasarori da 'yan dambe suka samu. Kamar jiya mun kawo muku a YouTube ɗin Ali Ramos kofin da Allah ya sa Arewatawa suka ci, ko in ce ɓangaren arewa na Najeriya. Wannan kofi na kowa da kowa ne, duk wanda ke arewacin Najeriya, kudu, Gurmaɗa da kuma Jamus. Kamar yadda muke gaya muku kullum, dambe ba faɗa ba ne ba, abu ne na sana'a, na neman abinci. Mafi yawa 'yan dambe za ka gan su wuri guda suke kwana, wuri guda suke sabgogin su, sai an shigo hili ne riga take rabawa. A taɓa batun daga zamanin Mamman har ya zuwa yanzu, a samu sarki mai wuƙan yanka ba wakilci ba, kuma gari kamar Kano ya ɗauki kofi ya ba da da hannun shi, sai jiya. To tarihi ya maimaita kan shi. To ku dai biyo mu ka in cika ku da ɗumi, za ku je da hirar mu za ta kasance tsakanin mu da shi. Mu ne maka barka da shigowa wannan shafi mai albarka.
Ta, salamu alaikum. Yan kallon mu kudu da arewa zuwa gurma da Katsina, mu nan a wajen mu gida ce. Komi ana muna Katsina kamar yadda ake muna a gaban iyayenmu, haka mun zo Katsina mu kamar mun zo gida ne. Komi ana yi mana kyauta. Ana taimaka mana bakin da ya gwargwado yadda abin da ba a rasa ba, ko ba
Duk da dai huska kasa nan nace ga 'yan kallo, amma za mu so mu ji sunanka daga bakinka, cikakken sunanka na haihuwa da kuma sunanka na dambe.
Sunana na gaskiya Nafi'u Abdullahi, ana kira da Autan Dan Bunza, sarkin matasa.
To Autan Dan Bunza, gashi Allah ya baka nasara a wannan wasa da aka fafata na Dambe Warriors tsakanin kudu da Gurmaɗa da arewa, kuma gashi Allah ya sa an samu nasara har ma duniya ta ga sarkin Kano ya miƙa ma kofi hannu da hannu. Shin kowane irin farin ciki zaka nuna ga wannan? Ana ganin kamar lokacin ku ya wuce, amma kuma ga wasu yara matasa kun taso kuma har suka taka rawar gani, har ma Allah ya kai ku ga wannan nasara, har aka ba kofi gaban idan duniya. Wani irin farin ciki zaka nuna wa mutane da wannan kofi da ka ansa jiya?
Eh, gaskiya ni kina da aka ce mun sarkin Kano zai zo wajen, wallahi ban yadda ba. Sai da na gan shi tukunna ne yadda zai, saboda sun nuna ba za mu yi wasa ba sai ya zo a gaban shi za mu yi. Ni ma na yi mamaki a ce sarkin Kano guda ɗaya zai zo a gaban shi a yi dambe, saboda ni ban taɓa gani ba gaskiya. Kuma ya zo aka yi a gaban shi, aka gama komai, kuma ya ɗauki kyautar nan ya ba mu. Ko ba ka ba, ni sa'a a wajena ba sabuwa ba ce gaskiya.
Gaskiya ne.
Da samun rashin ta kuma shi ma ba sabo ba ne a wajena. Na ga samun nasara, na ga rashin shi. Duka duk abin da na gani a cikin su ina gode Allah, saboda na san shine mai komai komai, dan shi ke badawa.
Gaskiya ne.
In ka ga abu in ne kawai na taka na ga ban samu, to kawai shine bai bani ba.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Autan Dan Bunza, gashi kamar yadda muka sani dambe ɓangare uku ce, akwai kudu, akwai Gurmaɗa, akwai kuma arewa. Shin me ya ja ra'ayinka ka zaɓi cewa ka buga ma Jamus wasa? Akwai wani ra'ayi wani wanda ke burge ka a Jamus, ko kawai haka nan ka ga dan kana dan arewa ya kamata a ce arewa zaka buga ma wasa?
A arewa gida ce. In baka tana ba, ko Saudiya ka je, duk wanda je Saudiya, in dai a Najeriya yake, in ka je Saudiya in za a dawo, manya manyan malamai cewa suke ayi wa yan arewa addu'a. To abin ne yake bibiyan mu, yake shafan mu, ka gane?
Gaskiya ne.
Ba wai daga ni ba ne.
Auta, muna ganin duk mafi yawa yaran da za a ce ya taso daga ƙarƙashin ka, a ce wane na Autan Dan Bunza, wane shagon Autan Dan Bunza, wane dogon Autan Dan Bunza, wane autan Autan Dan Bunza. Muna ganin yaran suna samun nasarori, ko yaro taka dan bai buge, ko kuma ya taka dan bai wasa mai kyau da zai ƙayatar da mutane. Ko me ke kawo haka? Shin koya masa kake yi ne, ko zama da su kake kana ba su wani laƙani, ko wani karatu kake koya masa akan abin nan? Ya kamata 'yan kallo su sani.
To ni ba malami ba ne, kuma ni ba boka ba ne ba.
Na'am.
Amma a wurin wasa gaskiya na yi fice wanda duk wani abu da zai kawo matsala a wajen shi, inda yaro da su ƙasa na zan gwada mai shi. Shi yaro ƙarami jaki ne, ko ba ka ba?
Gaskiya ne.
Idan yaro ƙarami ta so a hannunka, idan sata ka koya mai ita zai yi, ganin zai ci gaba ne. Idan sana'a ka koya mai kuma, Allah ma yana gani, ai baka cutar da shi ba.
Gaskiya ne.
Kuma sannan ba yana sa su hanyar da za su bi ne don su toshe kansu ba. Duk yaron da nake tare da shi, ina nuna mai hanyar da in ya bi zai samu nasara, ko ba ka ba?
Gaskiya ne.
Sai dai rashin ta. Kuma kowa ya sani duk mai sana'a ko kasuwanci kake, ka sani sanin da kwai nasara da rashin ta, ko ba ka ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawwa.
To Autan Dan Bunza, gashi ana ganin ku yanzu lokaci ya wuce, kuma da a kilif ɗinku akan ganka da Alin Ɗan Shago da Tula Shagon Tuwo da sauran abokananku. Sai yanzu kuma gashi ya zama muna ganin sai mu ga Autan Dan Bunza yana a Kano, sai mu ga Ali a Maraban Nyanya, sai mu ga Tula Maraban Nyanya. Ya abin yake ne? Shin Kun raba jiha ne koko ya abin yake ne? Ya kamata su masu kallo su gane cewa har yanzu kuna tare koko akwai wani abu tsakaninku?
Ai ko wani ne yake son ya haɗa mu ba zai iya ba, saboda a yanda muka taso ba wanda zai shiga tsakanin mu.
Gaskiya ne.
Saboda dukan mu da ka san mu, ni, Aliyu Tula, Bagon 'Yan Sanda, ba mu hasada da samun kowa a cikin mu. Kowa yana ɗaure gindi wani ya samu.
Gaskiya ne.
Ko ba ka ba? Lokaci ne ya zo an yi yawa a yan dambe, ko ba ka ba?
Gaskiya ne.
Kuma ana ganin kamar manyanta saboda rashin ba mu da abokan dambe da yawa, shi yasa zaka ake ɗauka maka mu wasu wai manyan yan dambe, wai tsofaffi, ko ba ka ba?
Gaskiya ne.
Har yanzu mu matasa ne wallahi a dambe.
Gaskiya ne.
Saboda ni har yanzu yaro ba zai bace mun ba.
Gaskiya ne.
Magana Allah nake gaya ma, saboda amma abokanan wasan mu ne wayansu sun je sun mai da kansu a shaye-shaye, a menene, sun mai da kansu tsofaffin yan dambe. To shi yasa ake mun ɗaukar tsofaffi. Ba ɓace mana za a yi ba, in tilarin ne muna da shi, kuma muna da bakin da ya goro, rashin nasara da yana nan, ko ba ka ba? Amma saboda kuma yanzu mun manyan, ana ganin mun manyanta, saboda mun kama makamin da ya kamata a ce mu ma ya kamata mu kula da kanmu da iyayenmu. Mun zo mun yi aure, na yi aure, na aihu, ina da ya. Aliyu ya aure, ya aihu, babu yan sanda da auren shi sauran kwana 7.
Gaskiya ne.
Ko ba ka ba? Ga duk yana da kyau irin wannan a ce ka taso in group aka ko kai kaɗai kai aure, a ce kana ba dan uwanka shawara.
Gaskiya ne.
Shi ma yana ɗauka. To kaga irin wannan ni na zo na fara kuma kowa ya zo yi.
Gaskiya ne.
Kaga dole a cikin su kowa ya alfahari da ni.
Dole, gaskiya ne.
Yawwa, dukan mu ba mu bakin ciki samu kowa, kuma a yanda ake ganin mu a da can baya muna yara muna tare, to har yanzu muna tare. Wallahi muna tare 100%, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wallahi ba taware, muna tare.
Autan Dan Bunza, Wata shawara gare ka ga yaran 'yan dambe wanda suke tasowa yanzu, kamar irin su Ramadan, su Dogon Messi ɓangaren arewa kenan, ɓangaren Gurma da kuma kamar irin su Autan Shagon Audun Tunga, su Bahagon Zayyanu ɓangaren kudu, kuma kamar irin su yara ƙanana su Zazu da su irin sa a wannan Bahagon Biyu da dai sauran yara matasa.
Yawwa.
Wata shawara gare ka, don saboda ya kamata a ce yaran sun yi irin karkon da kuka yi? Gashi kowa ya san Autan Dan Bunza da in ya zo gidan nan layi ake yi saboda irin shaja'ar da ya samu a wannan sabga ta dambe. To kuma yanzu gashi ana ganin lokaci ya ɗan yi baya, amma kuma har yanzu ana cikin system, kamar da kace yaro baya ɓace ma. Wace shawara gare ka ga yaran 'yan dambe da suke tasowa yanzu? Ya kamata, wace hanya ya kamata su bi don su irin karkon da kuka yi?
Eh, shine gaskiya ɗaya ce daga ƙinta sai bata. Yawwa, shi dambe rashin kunya ne, dambe hanyar rashin kunya ce, ko ba ka ba?
Gaskiya ne, gaskiya.
Amma a cikin rashin kunyar dambe akwai kuma respect yourself, saboda in baka ganin girman wani, wani ma mai son ka ji baya son ka.
Shi ne gaskiya.
Za ka yi zuwa ka yi wasa ta burge, amma ka tashi faɗa ba za ka samu komai ba.
Gaskiya ne.
Kaga wannan ma rashin ladabi ne, ko ba ka ba?
Gaskiya ne.
To respect yourself kuma because somebody respect haka bature ya ce, ko ba ka ba?
Gaskiya ne.
To wallahi mun yi biyayya, mun bi iyayenmu. Sannan ni inda yana tare da yaro ƙarami ba na ɗaukar shi wai kamar wai yaro na ƙarami na wanda wai kamar kare ba, a'a. Ni di wallahi yara na, yawwa, yara na su ne abokanai na. Ba wani abu ne ba, saboda shi yaro ƙarami yana son kulawa. Duk abin da kawai yaro ƙarami wallahi ba zai manta ba.
Zai manta, gaskiya ne.
Kuma saboda haka da kuɗin da gurma da arewa duk ana tare da su, ba wanda ba na koyawa. In dai na ga alama kai mai tunani ne, za ka yi hanyar da za ka taimaki yan ka, zan nuna ma hanya wallahi mai kyau, ko ba ka ba? Wai yin kaina ba ne ba. Yawwa.
Autan Dan Bunza, abu na kusan biyun ƙarshe, wata shawara gare ka ga mutane manyan supporters na arewacin Najeriya ga wannan gagarumar kyauta da Allah ya ba su? Allah ya tsallako kudu, ya tsallako ya taho arewa ya kama mu kofi. Wata irin shawara gare ka ga manyan supporters? Shin akwai wani abu da kake gani ya kamata su shirya ma kofin nan na gwada murna, koko me shawara ka ga wannan kofi da arewa ta ci?
Gaskiya murna an yi ta, har wanda ban sani ba, ban taba ganin shi ba, bai taba gani na ba, na ga hoton a wajen shi. Wani kawai da ganin hanya ya mun magana akan ta dalilin wannan abu.
Gaskiya ne.
Na yi shekara nawa ina da wani bai sani ba, amma ta dalilin wannan ba da kofin da aka yi ranar Lahadi, wani sai gani a hanya kawai ya nuna ya sani.
Gaskiya ne.
Ko fuska ta kawai ce zai gani ya ga kamar ya gane ni, ka gani ba ya ka ba ne.
To Auta, tambaya ta ƙarshe da nake so in ma mutane, suna ce ma Auta nasaran 'yan dambe, ko su ce Auta lakcaran 'yan dambe. Shin lakcarancin kake ko nasarancin kake yi?
Iya ruwa fidda kai, ko ba ka ba? In kai Allah ka kawai ka wanke, ko ba ka ba? Iya ruwa fidda kai, duk wanda shi kana ji ko shi dambe ɗaki da duhu ne.
Gaskiya ne.
Ko ba ka ba? A yanda ka bi shi aka ita duniya faɗi gare ta, in ka ebo ta da faɗi aka za ta tafi da kai.
Gaskiya ne.
Amma mun bi ta a hankali sadda sadda, ko ba ka ba? Abinda Allah ya ba mu da shi muke amfani.
Gaskiya ne.
Yawwa, sannan in dai muna tare da kai, in dai ka dan mai muna son muga karuwar ka.
Gaskiya ne.
Saboda rashin samun karuwar, rabin yin hasara, ka ci ba an ce fa mai hasara fa dan wuta ne.
Gaskiya ne.
Ko ba ka ba? To wallahi muna son muga samun kowa.
Gaskiya ne.
Ko ba ka ba? Da sana'an mu ce mun ɗauke da mu, wallahi mu muka ɗauke da mu sana'a dan biya muna komi ba bashi.
Gaskiya ne.
Wallahi Allah ba bashi, dan biya mu wallahi.
Auta, ka yi godiya ga mutanen Katsina da kuma ita wannan shafi mai albarka na Aliyu Ramos YouTube da kuma Awal Media Mobile Media Kiru da suke kawo mu masu kallo wannan shiri.
Allah.
Ka yi godiya gare su da kuma sauran 'yan kallo na garin Katsina.
Eh, gaskiya ne, shi Ramos ai mai gidanmu ne, ana tare 100%, ko ba ka ba? Duka sa iyayen gidajen mu ne.
Gaskiya.
Duk dan ba yaran dan mu yan wasa ai yaran su ne.
Gaskiya ne.
Ko ba ka ba? Da za su ga wani wurin da za mu samu su tura lambar mu a tura mana.
Gaskiya ne.
Ai ba abu hasara ba ce. Kaga sun so mu samu kenan.
Gaskiya ne, Gaskiya ne.
Saboda haka mu ai muna jin daɗi abin da Suke yi. Allah ya taimaka kuma Allah ya ɗora kowa kan
To muna godiya, Auta, muna fatan Allah mai da ka gida lafiya.